Shugaban ƙasar Algeria ya tura ma shugaban ƙasar Nijar goron gayyata domin kai ziyara a ƙasar Algeria. A gefe ɗaya, a ranar jiya hukumomi a ƙasar Najeriya sun buɗe iyakar Nijar da Najeriya a hukumance. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattauna, muna ɗauke da ƙarin bayani, muna fatan za ku kasancewa da mu a cikin shirin masu kallon mu. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar dai yanda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattauna ne akan rahotanni guda uku. To amma za mu fara da rahotonmu na farko. A ranar jiya Litinin 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, an naɗa Farfesa Balibe Serge Auguste Bayala a matsayin shugaban bankin zuba jari da ci gaba na Confederal BCID AES, cibiyar kuɗi ta tarayyar ƙasashen Sahel AES. Wannan naɗin dai ya zo daidai lokacin da aka aiwatar da kayan aiki na tattalin arziki da kuɗi na ƙasashen AES waɗanda aka tsara don tallafawa da saka hannun jari da ci gaba da haɓaka tattalin arziki na ƙasashen mambobin ƙungiyar, waɗanda suka haɗa da ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali. Muna fatan Allah ya taya shi riko ya kuma ƙara hazaƙa, ya kawo mana ci gaba na tattalin arziki da zaman lafiya wannan ƙasashe namu masu albarka na ƙasashen AES da ma ƙasashen musulmi baki ɗaya. Sai kuma rahotonmu na gaba. A ranar jiya Litinin 9 ga watan Fabrairu, an hango shugaban kwastam na ƙasar Najeriya na buɗe makullin bodar Nijar da Najeriya. Wannan da ya biyo bayan umarnin da Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya ba da na buɗe iyakar bayan ɗaukar dogon lokaci bodar na kulle tun bayan juyin mulkin da aka samu a shekara ta 2023 cikin watan Yuni. Muna fatan Allah ya ƙara haɗa kan ƙasashen Afirka tare da ba mu zaman lafiya. Kamun mu je ga rahoton mu na gaba, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai irin wa'annan da ma sauran labarai baki ɗaya. Sai kuma rahoton mu na gaba. Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya sanar a ranar 7 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 cewa yana gayyatar shugaban ƙasar Nijar mai girma Janar Abdulrahman Tchiani a hukumance domin ziyartar ƙasar Algeria. Wannan shiri wani ɓangare ne na ƙoƙarin ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da haɗin gwiwar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Kawo zuwa yanzu dai hukumomin Nijar ba su yi tsokaci kan wannan gayyata ba. Sai dai tun ranar jiya Litinin da muka wallafa wannan labari a shafinmu na Facebook, tuni muka hango wasu 'yan ƙasar Nijar suna nuna ƙyan amincewa da wannan ziyara, suna cewa bai kamata shugaba ƙasar Nijar ya kai wannan ziyara ba, sai dai ya tura wakilai ko kuma shi shugaban ƙasar Algeria ya zo ƙasar Nijar. Ku menene ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Amma idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, ya ba mu zaman lafiya tare da haɗin kai mai ɗorewa. Mun gode, sai kuma na lokaci idan Allah ya kai mu.